Ai na taɓa baku misali nan da yaro wanda ya makaranta yake cewa ya gamu da malaminsa wurin ɗaurin aure, sai ya ce ma malam, "Malam, ka gane ni?" Ya ce, "Ban gane ka ba." Ya ce, "Malam, ka karantar da mutum a primary." Ya ce, "Kai, wanda na koyar a primary na zan iya gane shi yanzu?" Ya ce, "Amma ni na gane ka, malam." Ya ce, "To ai kai za ka iya gane ne saboda kai lokacin yaro ne kai, ni kuma sannan da dattijo yanzu shekaru na ma da barin koyarwa ai." Sai ya ce, "To malam, bari in baka labarin yadda za a yi ka gane ni." Sai ya ce mashi to. Sai ya ce wata rana lokacin muna primary, sai wani abokinmu ya zo da agogo, lokacin ba mai agogo sai shi, sai aka sace agogon nan. Sai kama kuka. Ya ce, "Me kace, menene?" Ya ce, "An sace ma agogo." Sai ka ce a rufe aji. Sai aka rufe aji, sai ka ce kowa ya tashi tsaye. Sai kowa ya tashi tsaye, sai ka ce mu yi layi. Sai muka yi layi, ka dinga caje mu, ka dinga caje mu, ka dinga caje mu, ka dinga caje mu, har a ƙarshe sai ka ɗauko agogo daga cikin aljihu. Ni ne wanda aka ɗauko agogo daga cikin aljihuna. Na ji tsoro ran nan, hankali na ya tashi, ka ce kowa ya koma ya zauna. Na yi tunanin za ka sa a zane ni, ina ta kyarma, amma baka fito da ni ba. Sai kawai lokacin assembly ake yi, in mutum ya irin wannan a fitar da shi a tsutsula mai bulala, kowa ya faɗi. Na je na yi tunani, na ce idan iyaye na suka ji na saci agogo a makaranta za su yi baƙin ciki, domin ban rasa komai ba a gida, amma kuma a ce na yi sata, abun nan ba shi da hankali na ya tashi. Amma abun mamaki malam, sai baka faɗi ba, sai kawai ka faɗa mu kai mana faɗa, ka ce sata ba ta da kyau, ku bari, ku daina sata, kada mutum ya yarda ya ɗauki kayan wani, ka tsaya inda Allah ya hore ma, abinda Allah ya baka kai, inda baka samu baka yi haƙuri, baka bayyana ni ba. Ni kuma daga ranar ne alkawari na cewa zan ƙara ɗaukar kayan wani ba, har yau ban ƙara ɗaukar abin da ba nawa ba. Sai malam ya ce, "Allah sarki, eh lallai na tuna haka ya faru, amma bari ka ji, a lokacin da na tada ku," lokacin da ya tada su da ya ce su yi layin nan, cewa ya kowa ya rintsa ido, ya ce kowa ya rintsa ido, duk wanda ya buɗe ido shine ɓarawo, duk wanda ya buɗe ido shine ɓarawo. Aka rintsa ido, ya caje su, ya caje su, har ya ɗauko agogon nan cikin aljihun shi. Sai ya ce, "To ai lokacin da na ce maku kowa ya runtsa idon nan, na ce kowa ya rufe idanu, ni ma nawa lokacin rufe nawa idon na yi. Saboda haka shi yasa ban gane ka ba, ni ma ban so in gane ɓarawon a lokacin da na ce ku runtsa ido, ni ma sai na runtsa nawa. Saboda haka da na yi ta searching ɗinku, na yi ta searching ɗinku, ni ma ban gane a aljihun waye na fito da shi ba sai yau da ka faɗi. Shi yasa yanzu ban gane ka ba, saboda ni ba so nake in gane wane ne ɓarawon ba, so nake in gano an yi satar da gaske kuma in muku faɗa ku daina, kuma gashi kai Allah ya sa ka daina." Saboda haka ba in muna karantar da mutum ba neman mu gano waye mai laifi muke ba, so muke mu kashe laifin. Kun dan gane wannan magana? To shi yasa Shehu Usman bin Fodiyo yake cewa idan ana karantar da mutane ana faɗin laifuffuka, ba mai laifin ake nema ba, laifin ake nema a bari. In kuma ana jin haushi laifin, ba mai laifin ake jin haushi ba, laifin ake jin haushi. Ba kai aka tsana ba, abinda kake ne aka tsana. Ya dan fito ko?